Kamar mahaukaciya haka ta koma tana fiya, ta rikice, ta haukace, saboda Qur'ani ya dake ta, Allah ya rama ma annabinsa. Wannan abin shi ya rikitar da ita. Saboda haka jama'a mu kula, annabi ya yi rayuwa ne cikin mutane. Lokacin da Qur'ani ke sauka, akwai sahabin da zai gaya maka wannan ayat ta sauka ne a rana kaza, a waje kaza, a lokacin akwai wani, akwai wani, akwai wani. Annabi ba shi kaɗai ya rayu ba, ba shi kaɗai ya rayu ba, ya yi rayuwa ne a cikin mutane. Sannan kuma mutanen nan sun nemi fassarar wasu kalmomi a bakin manzon Allah, ya fassara musu, domin Qur'ani larabci ne, kuma akwai kalmomin da Qur'ani ya zo da su wanda su kansu larabawan ba san ma'anan wayannan kalmomin ba. Idan ba mu manta ba, lokacin da Allah ya saukar da menene ya ce? Inna Allah malaikatahu yusalluna, malam bada.
إن الله وملائكته يصلون على النبي.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Allahu akbar. Jama'a, kun yi imani da Allah? Kun yi imani da Allah? Kun yi imani da Allah? To koya ma annabi salati. Abinda aya ta ce kenan. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Daka in dai kai imani da Allah, kai salati wa annabi yanzu. In kuma kai imani da Allah ba, sai ka zauna. Allah ce inna Allah, lallai Allah, sai da ya fara da harfin taukid, inna, lallai, lallai Allah, wa mala'ikatahu, da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Sai ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kai imani, sallu alaihi, ku yi salati wa annabi, wa sallimu, kuma ku yi sallama, tasliman, sallama. To sabai sun san ma'anar sallama, amma ba san ma'anar salati ba. Sun san ma'anar sallama, amma ba san ma'anar salati ba. Sai suka ce ya Rasulullahi, mun san yadda muke maka sallama, mukan ce assalamu alaika ya nabiyallah ko assalamu alaika ya Rasulallah, amma ya za mu yi maka salati? Annabi ya ce ƙulu, ku ce. Kun ga salati ma amrun ne tauqifi, tunda annabi ya karantar, sai ka gamsu da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ƙulu, ku ce. Ya karantar da su sigogin salati kala uku. Akwai siga na farko wanda malamai ke ce mai abtari, wato wanda babu kowa sai annabi Muhammad a cikinsa. Shi ne za ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim. Siga na farko kenan. Akwai siga na biyu wanda ake haɗawa da iyalansa, Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin wa sallim. Siga na biyu. Sai siga na uku shine salati Ibrahimi, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wayannan su ne salatai guda uku da annabi ya karantar. Baya ga wayannan, duk wani yaye yaye da zaka ji mutum ya zo da shi, to wani ne ya zo da shi, amma wayannan su ne salatan da annabi ya karantar. Idan kai mai son manzon Allah ne, idan kai mai bin manzon Allah ne, to ka takaita akan abin da annabi ya karantar, akan abin da annabi ya karantar ya fi na kowa, in dai kai mai son manzon Allah ne na gaske. Wannan shine. To kun gani me nake so in nuna mana a cikin wannan? Mun ji annabi ya riga ya isar, kuma annabi ya yi bayani dalla dalla akan komai, annabi ya yi bayani. To amma yau za ka samu wasu suna cewa su masoya Alƙur'ani ne, amma ba su fahimci menene Alƙur'ani ba. Annabi Muhammad ba shi kaɗai ya rayu ba, ya rayu cikin sahabbansa ne, cikin jama'a ya rayu, kamar yadda na bayani a farko. Kuma jama'an nan sun tambaye shi akan ahkam daban-daban, sannan sun tambaye shi akan fassaran ayoyi daban-daban, sun tambaye shi akan bayanan ayoyi daban-daban, kuma annabi ya yi bayani. Amma sai ya ce maka shi bai yadda da wani fassaran Qur'ani na wani mai tafsiri ba, amma kuma shi yana so ya ce zai fassara maka Alqur'ani. Kuma wai dan bata, idan ya fassara Qur'ani, wai kuma har ya ce zai bayani. To bayani me zaka yi? Kai da kace baka yarda da tafsirin wani ba, to kai bayani me zaka yi? Kuma kai a waye za a yarda da naka? Idan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce khairul quruni qarni, fiyayyen karni shine karni na, inji annabi Muhammad. Yace thumma alladhina yalunahum, sannan wanda ke biyo musu, thumma alladhina yalunahum, sannan masu biyo musu. Mai ruwayan hadisi ya ce ban sani ba ya ce thumma alladhina yalunahum so biyu ne ko so uku. Ya tsaya nan, so biyu ne ko so uku.
To amma a sunnar rayuwa za ta nuna maka haka rayuwar take. Masu bi musu, masu bi musu, masu bi musu, haka mu ma muke a yau. Ruwa yanzu an tashi maganar mulki a ƙasar nan, za a kawo maka magana tun daga samun yancin kai, tun daga mulkin su Sardauna, da irin ƙoƙarin da suka yi, da irin himma da suka baza domin ganin ci gaban wannan yanki namu da kuma mutanen yankin, da irin gatan da suka yi mana. Wanda suka biyo bayan su sun yi irin na Sardauna? Ba za su yi ba, amma su ma sun kamanta nasu. Wanda suka biyo bayan su sun yi irin nasu? Ba za su yi ba, su ma sun yi irin nasu. Har aka zo siyasar su Shagari, wanda ke lokacin su Shagarin nan su matasa ne su a lokacin su Sardauna, sun ga abin da iyayensu suka nufa, su ma sai suka so su ɗora, suka so su ɗora da kishi da komai. Amma abin takaici, aka zo aka taɗiye kafar wannan gwamnati, ba ta kai inda ya kamata kai ba. Domin lokacin da Allah ya sa abubuwan da suka kafa ya kai gaci, da yanzu Najeriya ba hakan take ba. Gashi duk abubuwan da suka asasa har yanzu babu wanda ya sake motsawa. To haka ne Annabi Muhammad alaihi afdalus salatu wa tamu taslim ya rayu a cikin mutane kuma ya musu bayanin addini dalla dalla, amma kai ka ce baka yarda da fassaran wayannan mutane ba, to kai waye da za a yarda da fassaran ka? Wannan ita ce musiba babba. Kuma wai har ka ji mutum yana zuwa wajen masu turi a cikin kwamfuta a sa mun karatun wai malam wane kaza, wai ma a ce shek wane kaza, shek wane kaza ɗin nan fa za a samu babban zindiki ne mai musulunci taɗe. Kwanakin baya da aka fara zama da wasu malamai, kuma zaman ya fara nuna gasken al'amari akan mas'ala ta Malam Lawal Abubakar Triumph, in ba ku manta ba, ba cewa kai sai an titsiye shi ba, aka zo aka nemo malamai, aka zo aka zama tare su, sun iya titsiye shi. Ya wanda ya riko da littafin Allah da sunnan ma'aiki zai tsiyu? Ba zai tsiyu ba, shi ke da hujja. In ba mu manta ba, maganan babban malamin mu kenan, kuma maganan Malam Jafar kenan, yace mai abun faɗa baya me baya faɗa, mai abun faɗa baya faɗa. Haka Malam Lawal Abubakar Triumph ya zauna, ya tashi cikin mutunci da izza, sai ma ɗaukaka da Allah ya ƙara mishi. Ai Ahlus sunna inda yana karatu, ai ya fi ƙarfin wani ɗan dabu dabu a cikin addini. To da aka fara cewa za a yi zama, za a yi zama, a nemo suwa ne, a nemo suwa ne, nan musulmai suka matsa, gwamnatin jihar Katsina lallai lallai shi wannan mutumin da suke cewa Sheikh wane, a neme shi a zauna, a hana malamai a zauna tare da shi. Ko sai inda asiri ya tono, sai ga ƙungiyar Amnesty International, Amnesty International tana jan kunnen gwamnatin Najeriya kar ta kuskura ce za ta matsa ma wannan malami. Daga nan asirin tuna, ashe kwangila ka bashi, ashe kwangila ce ta Yahudawa. Kai kana nan kana tsalle, kana ce ana ce ai sai Qur'ani kawai. Ah, to Qur'ani ba sunna, Qur'ani ba sunna. Me Allah ce game da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Yace wa farko wa Allah wa rasul ba na ayyman.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول.
Na'am.
فإن توليتم فإنما على رسولنا البلاغ المبين.
Allah ce wa Allah, ku yi Allah biyayya, wa adi'ur rasul, ku yi manzon Allah biyayya. Me yasa Allah ce a mishi biyayya? Me yasa Allah ce a manzon Allah biyayya? Allah ce fa in tawallaitum, in kuka ba da baya, kuka ƙi wa Allah da'a, kuka ƙi wa manzon Allah biyayya, sai ce fa inna ma ala rasulil balagul mubin. To ku sani babu wani haƙƙi akan manzon mu ba ce da isar da manzanci a bayyane, shine aikin sa, ba shi ke hisabi ba, hisabi yana wajen mu, hisabi namu ne. Ku duba wannan ku gani abinda Allah faɗa ku ni. Sannan ƙarshe ce wa man shaqiqir rasula.
ومن يشاقق الرسول
min ba'di ma
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allahu akbar. At-takbir, Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ya faɗa da bakinsa, Allah ya faɗa ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan da shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minina, kuma ya bi wani tafarki wanda ba na mu'mine ba, me Allah ce? Nuwallihi ma tawalla, za mu jibantar masa abin da ya zaɓa, abin da ya jibinta, amma ya sani wa nuslihi jahannam, za mu kona shi da wutar jahannam ran tashin alkiyama. Sannan wa sa'at masira, jahannam ta munana ta zama kuma a gare shi. Allah ya sauke, Allah ya sauke.
Allah ya tsare mu. Akwai sanarwa da aka gaya min ɗazu. A ina malamin yayi ne wanda ka wa zo faɗa min sanarwa ɗin? Ya faɗa min wata sanarwa. Malam Tala da kan menene ka san kan yanzu? Na tuna, tunda na ganka na tuna. Eh, na tuna insha Allah. Sako ne daga mai girma ɗan Galadiman Zazzau, hakimin gundumar Rigasa, akan abin da ya shafi wannan gari namu mai albarka. Allah ka ƙara mu Rigasa albarka. Allah ka ƙara ma al'ummar Rigasa albarka. Eh, kuma ka sa albarka a cikin nema na abinci mutanen Rigasa. Ya Allah, ka sa mana albarka gaba ɗaya. Wato an fara atisaye na katin zaɓe kwanakin baya. Wasu sun je an fara amma ba a gama ba, wasu kuma ba su je ba. To ga wani yaro na ana cikin mai shi, da Allah a duba da kyau. Ga yaro ana cikin wanda ya zo da shi, a duba wanda ya san shi. To wannan atisaye ya tsaya cak, mutane ba sa zuwa. Don kuma akwai aiki gaban mu sosai a wannan zaɓen. Ku kun sani, ba sai na ce muku kaza ba. Eh, kun fi kowa sani, ba sai na ce muku kaza ba. Akwai jan aiki a gaban mu a wannan zaɓen. Da haka kowanne ya shaɗa mara. Bismillah, ma bismillah. Shi wannan yaro? Akwai wanda yaro ne kai, yaro ne bace, sunansa Adamu. Ga kuma phone number, ga phone number na wakilinsa ko babansa, shine 081 49 57 52 34. Yawa, to alhamdulillah. A ta wace nan ba mu kan a yin zauna kan me? A da duwan samu madam madam.
Na bari shi, akwai shi.
Mai dame da kanshi.